Wayyo ni Zainabu, mijina ya ce na yi tumbi da yawa, ko kuma mijina ya ce ina da kiba, in har ban rage kiba ba zai ƙara aure. Wayyo mijina ya ce ni baƙa ce, dole sai na yi haske. Can kuma sai ka ji Malam Kabiru na cewa, kai ni wallahi matata ta kare jiki, ni gaskiya siririya zan aura. Ni gaskiya bana son siririyar mace, ni mai kiba nake so yanzu nan. In ko ta ƙara kiba, kaji ya ce ta yi kiba da yawa, ni gaskiya siririya nake so, zan ƙaro aure. Ko kuma ka ji Malam Ahmadu na cewa, a'a matata ta fiye haƙuri da yawa, sam ba ta da no, komai na ce kawai za ta yi. Ni na fi son wanda za mu ta rigima da ita, ni irin wanda nake so kenan. In can kuma ya auro mai rigimar, sai ka ji ya ce ta fiye fitina, ni mai haƙuri nake so. To wai shin wai menene maza suke so masu kallon mu? Maganar da za mu yi kenan a wannan maudu'in namu na yau a cikin shirin Duniyar Soyayya. Salamu alaikum masu kallon mu, sunana Maryama Idris mai gabatarwa. Kuma baƙon mu a yau masu kallon mu shine Ismail Abdul Atif. Barkan ka da zuwa wannan shirin namu.
Thank you very much. Na gode sosai.
To masha Allahu, ka dai ji wannan maudu'in namu na yau.
Ƙwarai da gaske.
To shi masu kallon mu, Ismail Abdulatif yau dai shine bakon mu na yau, kuma shine farfesan soyayyen mu wanda zai mana sharhi da tsokaci da kowane bayani da muke buƙata a cikin wannan shirin namu na wai menene maza ke so, wanda a turanci ake cewa "What do men really want?"
Yes.
To Ismail Abdulatif, ka dai ji wannan bayani, dan takaitaccen bayani da na yi, kuma a matsayinka na ɗa namiji, shin ka yarda da hakan cewa maza sun fiye complain, ba ma su san abin da suke so ba?
To da farko dai ina farin cikin zuwa wannan station naku. I'm very honored. Thank you for inviting me.
Welcome.
Sannan kuma a wannan tambaya ta cewa me maza ke so? To, a wani fanni tukunna?
Kamar yadda na faɗa da farko, zaka ga misali namiji zai auro mace. A'a, wani zubin in ya auro ta zai ce a wannan ita nake so da farkon aure kaza kaza. To ka san mace tana canjawa, musamman yanayin rayuwa, girma, childbirth, watan haihuwa da sauransu, sai ta dan canja, a'a kila ta dan ƙara kiba ko kuma ta ƙara jiki, sai ya ce a'a ita ta ƙara jiki ta rage. Tana ragewa nan kuma sai ya ga ai jikin da ta yi dama ya fi mata kyau, sai ya ce a'a shi baya son siranta. Ko kuma ya ga wata ya ce wancan yake so, gobe ya canja ya ce wannan ke so. Men are confused. To wai me suke so? Menene suke so? Kamar yadda maudu'in namu ya faɗa.
Yanzu na gane tambayar ki. Wato me maza ke so a zamantakewa na tsakanin mata da miji a soyayya ko kuma saurayi da budurwa.
soyayya, haka.
Ko?
Masha Allah.
To, alhamdulillah, kin san shi zama tsakanin namiji da na mace na kusanci haka akwai dalili dama da yake sa ake zuwa a ce za a zauna tare. To kuma kafin wannan zama taren akwai abun da ya hango da ya ja hankalin shi.
Haka. An zo wurin.
Ko ba haka ba? Yawwa. To, shi wannan abun da zai jawo hankalin namiji yawanci dama abun da ya hango ne da ya gani da idanunsa. To amma kuma wannan ba shi ba ne dalilin da zai sa namiji dai na ƙwarai ya ce zai zauna da mace har abada. A'a.
Wata namiji na ƙwarai ne ke tunanin ba zai zauna da mace har abada ba, ko me kake nufi?
A'a, abin da nake nufi shine ba ganin ido abin da ya gani maybe na siffanta zai sa ya ce shi wannan macen da ita zai zauna har abada.
Okay, na gane yanzu.
Akwai gani kaman ka ga abu ne a hanya ana saidawa ya baka sha'awa za ka saye ka ci. Ko? Akwai abun da za ka iya saye da kuɗinka ci ma ya zama ma aiki saboda kana matuƙar son abun baka son ma ka rabu da shi. To ka ga mace, ka ga siffanta, wow, kaman Coca-Cola ta maka kana so. Ko ba haka ba? Gani na ido kenan tana kana so. Kana so ne amma na kusanci ai. So that you get closer, ka je kusa da wannan, ka so appearance ɗinta, you are not ashamed of how she looks. So you want to go close, ka je kusa da ita ku samu kusanci. To a wannan kusancin shine za a zo a sami abin da namiji yake so na dindindin. Kin ga so ya zama biyu. Na farko ya so yanda ta yi
Shi ya fara abin da ya fara gani.
Gani. Thank you. Presentation ɗin. Ya kuma wannan yana faruwa da namiji da na mace. Mace ma za ta ga namiji daga ganin shi haka ya haɗu ya haɗi tana son shi. Ka ina son wannan, I would like, zan so in je kusa da wannan namijin. To bayan an je kusa sai kuma a gane kuma wani dalili kuma menene kuma shi yake so bayan an je kusa. To wannan abu gaskiya it varies. Saboda maza kala-kala ne. Ko ba haka ba?
Kowa kuma da irin abin da yake so a mace. Amma generally ina maki confirming cewa babu namijin da ke son ƙazama to start with. Tsafta. Duk mace mai tsafta, in dai tana da tsafta, za ki same ta to akwai ɗan nau'in imani a jikinta. Kuma in akwai imani akwai addini to a certain extent. Ko ba haka ba? Kin ga asalin foundation ɗin kenan. Kowane namiji yana son mace mai tsafta kuma yana son mace mai haƙuri. Kuma in dai da haƙuri, kin ga za a ba juna kwanciyar hankali. Kuma namiji yana son mace mai hankali. Nufi na ba wacce za ta iya zama da mijinta ko saurayinta a yi shawara. Kin ga wa'annan dalilin, in dai mace na da tsafta, tana da haƙuri, kuma tana iya ba miji shawara mai kyau ko saurayi shawara mai kyau, zai yi wuya a samu matsala. Namiji na son wannan abun. To kin ji abin da nake ganin wasu maza da yawa suke so.
To ni na ga maza da yawa da suke cewa su ba su son mace da komai suka ta ci suka ce mata mai haƙurin na ya zo, kuma kaga a cikin intro ina na faɗi wannan. Sai ya ce ta fiye haƙuri, ita bata da cewa a'a no. Su maza suna son wani zubin in sun kawo magana ki ce musu a'a amma fa kaza, ko cikin sukuni ne haka. To abin ya ɗan ruɗar da ni gaskiya. Nan ka ce mai haƙuri, nan kuma namiji baya son mace komai ya ce to, ya mata laifi ta yi shiru, komai baya son haka. Mutane 90% na maza ba su son haka.
To bara na maki bayani. Kin ga shi haƙuri. Haƙuri ai wani lokaci ba lallai ba ne yadda. Ina da haƙuri does not mean cewa ko me kika zo min da shi kawai in kaɗa kai in ce i. A'a. Haƙuri akwai sanda yake zuwa yayi playing part a zaman tare tsakanin namiji da na mace. Akwai sanda haƙurin nan za a kawo shi, akwai sanda kuma za a janye shi. Amma sanin sanda za ka kawo shi da sanda za ka janye is very key. Shi kuma na maganan cewa ko me namiji ya zo da shi kawai ta ce eh, ai nan shawaran ya shigo. Mace mai son saurayinta ko mijinta ba za ta ce mai eh idan ta san shawarar shi ba shawara ba ce da ta kawo hankali. Dole saboda sannan za ta ce mai, kai mai gida, ina ganin fa da mun yi abun nan haka da yafi. To kin ga shi kuma sai ya yaba, ai abin da yake so din kenan. Ba wanda ke son doluwa ke kenan kullum a kawo maki shawara ba ki da objection, ba ki da wani ƙari da zaki, kawai sai abin da ya ce. Ai a pressure zai mai yawa. Wani lokaci shi ma yana son ya dawo gida, kafin ya dawo matsalar na jiya da kuka yi shawara a kai. Ki ce fa mai gida, na zo na yi tunani maganan da muke yi jiya. In muka yi shi haka ai duk mun samu sauƙi. Sai ya ji wani sauƙi saboda kin rage mai nauyin tunani. In kin duba wallahi 70% a relationships ko kuma a marriage maza ke saurin mutuwa. Kuma kin san me ke saurin kashe mutum? Yawan tunani, processor yana aiki da yawa. Kullum kai ne an baka da lissafin ma wani irin size ɗin pampers za a siya. To is not nice. Maza ma suna son mace wanda kan tana kawo wuta, tana ja.
Wato haƙuri kuma da cewa namiji a'a wannan bai kamata ba daban yake.
Thank you, thank you. Shawara. Akwai yadda zaki ba da shawarar nan, communication. Kin san ku mata Allah ya baku wani baiwa. Tunda har mace za ta iya da shaiɗan. Kin ga zama da namiji kuma ai mai sauƙi ne.
Haka ne.
Kun san yadda za ku ɗan silalo mai da wannan shawarar taku. Kuma sai ya ɗauka ya ji daɗi. In dai ta yi aiki kuma you are the one that he will glorify. Saboda kin kawo shawara mai kyau kuma an samu mafita. You become reliable. So there is no way you do away with somebody that you are relying on. Ba zai iya cewa a'a yau ni da ke fa kawai bam bam bam. A'a, wa zai ba shawara? Uwar tana ba shi shawara, shi yasa yake matuƙar son maman shi. To ke ma ki zo ki dinga ba da shawara. Sai ki ga so kuma ya ƙara ƙarfi. To ina fatan na ansa.
Ai akwai tambayoyi da dama yanzu, wannan shi so mun taɓa ake cewa ko mai farko farkon kenan.
Shikenan. To shi kenan.
To kafin mu je ga tambayoyin mu akan wannan maudu'in sosai, ina son ka gaya mani kai a tunaninka kuma a matsayinka na ɗa namiji, me ka fahimta da wannan kalma ta soyayya?
Soyayya.
An taɓo shi.
Ke san soyayya wannan kalma.
Na ga ka ce kai haka, kai haka, ka girgiza kai.
Soyayya, ina ga a yankin duba duniyar gaba ɗaya ma Ubangiji ya kafa ta ne akan soyayya. Saboda ina da tabbacin cewa ba don Allah karan kanshi subhanahu wataala yana son mu ba, Da yanzu ya shafe mu.
Gaskiya.
Ko ba haka ba? Kuma abin da na fahimta da soyayya shine soyayya wata harka ce ta zaman rayuwa wanda ya kamata a ce ya kawo sauƙin zaman rayuwan karan kanta. Duk wani abin da mutum yake so, ya kamata a ce ya kawo mai sauƙi ne cikin rayuwan shi ko rayuwarta, ba abin da zai kawo maka matsi ba. Duk wani abin da kake so da yake kawo maka matsi, to wallahi wannan son is not balance. Bai kamata soyayya ya zama abin da zai kawo mutum kunci ba. That is what I understand da soyayya.
To, kana nufin cewa, to ina wannan kalami da ake cewa "love is pain", soyayya na da ɗaci?
Yawwa.
Nan kuma ka ce bai kamata a ce akwai wani abu mai zafi ko ɗaci a soyayya ba.
Eh, to abin da nake nufi shine, kin ga shi abin da ya kawo maka sauƙin rayuwa, ai ba zai zo perfect ba, ba zai zo a ce shi bai da kowane matsala ba. Haƙurin zama da matsalolin ba ƙunci ba ne ba. Abin da za ka iya haƙuri da shi ai bai ƙuntatawa. Ka san wannan abu kana son shi saboda wa'annan dalilan, kuma saboda dalilan nan ko me ke faruwa za ka kau da kai. A shi wannan zaman soyayyan, abin da kake so za ka iya mai uzuri, ko ba haka ba? Amma akwai ƙuntata wanda ya kamata, kin san shi kuma so yana farawa ne daga kai kanka as a person. To idan baka so kanka ba as ɗan adam, ya za a yi ka so wani? You understand? So first of all, kai as mutum sai ka ga menene abun da kake so ma ranka. Shin ya kai kake son kanka tukun? Saboda wallahi idan baka iya son kanka ba, ba wanda zai so ka yanda kake so. Amma in ka so kanka shine har zai zama abun da kai ma ka zama abin sha'awa. Kin gane? So love is painful sometimes haka, saboda akwai abubuwan da zaka so ka yi da ba za ka iya yi ba saboda wannan son. Yanda Allah Subhanahu wataala shi ma yake danna, yake mana haƙuri, yake mana gafara, ai duk cikin so ne. So is a very big umbrella. Akwai abubuwa da yawa a ƙarƙashin shi wanda wasu sai dai mu iya fama da su, wasu kuma a ce an yi give up. Akwai soyayyan da ma ko rabuwa yake kawowa.
Soyayya da rabuwa yake kawowa. Ni da masu kallon za mu so mu fahimci wannan zancen.
Kwarai da gaske. To shikenan, bari maki misali. Yanzu kina tare da wanda kuke relationship, kuna soyayya. To kuma ka san wannan yarinyar da kake so ko kuma wannan saurayin da kike so yana da wani matsala wanda maybe dole dai solution ɗin matsalan nan ba zai same shi a tattare da ke ba, ba zai samu ba ma a inda kuke. Dole ya bar inda kuke ya tafi wani wuri, kuma duk abin da ya kai shi can, ganin kuma zai zama matsala. To kin ga in dai akwai so, ai sai dai ki danna zuciya ki bari ya tafi.
Ha, za a yi haka?
Thank you. So kin ga is painful, ba kya son ya tafin, amma ya zama dole ne ya tafi saboda ci gabansa. Mugun so ne ki ce a'a, wallahi sai dai mu mutu tare.
Kamar wata da na gani da ta ce wai da mijinta ya ƙara aure gara an yanke mai kafafu da hannaye ta goya shi a baya.
To Kin ga wannan clearly ba soyayya bane ba.
Amma kamar za a iya yiwa soyayya ne yasa take son shi kadai a gare ya zama.
A'a. Wannan soyayyan, wannan ba so. Kuma kin ga yawanci yanzu ko kin ga a mu matasa yanzu, irin wannan soyayyan da ke magana yanzu shi ake samu.
Ikon Allah.
Soyayyar da za a ce Thank you.
Obsession kenan ko?
Ba ma obsession, yes, I will put it that way. Saboda abun da kake so fa ba lallai bane ya zama naka har abada. Son shi kake. Allah ne kaɗai zai so mu kuma mu nashi ne har abada. Amma ɗan adam wallahi matsala na iya raba ku. Duk so yanzu ma wani cece ku ce ma zai iya zuwa tsakanin ku ma a rabu. To amma ka ce kana son abu ya zama ba property. Love is not a yardstick ka mai da mutum kaman kayan da ka saya ka ajiye. A'a. Cikin so akwai ganewa wanda kake so, ai dalilan da yasa kake son sai yasa kake son zamantakewan. Kuma zamantakewan shi karan kanshi ba dole bane ba. Ba abin da ya zama dole a cikin soyayya. Shi abin da kake so ba lallai bane ya zama abin da zai zama property naka. Ba a owning din shi. Understanding din soyayyan ne ke sa a zauna tare. Shi fa soyayya fa zaman tare ne fa. Kuma ba dole ake yin sa ba. Mutane biyu ne za su ce, to na yadda ina matuƙar son ka, zan iya haƙuri da koya kake mu zauna tare. Kuma ko mai mun da ke da zafi zan iya danna zuciya na in dai kai ne.
Ke kuma na haƙuri, na san kina da masifa, amma duk masifan ki zan haƙura saboda na san kina da masifan, kuma haka nake son ki. To in kin ji mutum ya danna zuciya ya kau da kai, to akwai dalilai da zai sa ɗa namiji ko iya mace ta kau da kai game da soyayya da kuma wasu abubuwan da za su biyo baya. Kin gane?
To mun gane. Kafin mu je ga mu shiga gadan-gadan kan maudu'in namu, zan ƙara maka tambaya ɗaya. Zaka ga in an yi aure, gashi ne ka faɗi muhimman wannan na soyayya, kuma ka ce soyayya na sa a kau da kai akan wasu abubuwa.
Haka.
To amma kuma zaka mutane da yawa na ce so kaɗai baya iya sa a yi zaman aure.
Sosai.
To za ka iya mana ƙarin haske ga haka?
Thank you. To yanzu kin san ɗazu na gaya miki na ce kafin mutum ya so wani sai ya so kansa, ko? Thank you. To this is for both parties. Shi namijin sai ya so kansa, ita yarinyar ma sai ta so kanta. To wanda ya so kansa, a misali yanzu, saboda ina son kaina, zan tashi da safe in ci abinci mai kyau. Ko wani ya bani ko bai bani ba kuwa. Saboda ina son kaina. Ko? Zan ɗau kuɗi da na wahala na nema in je in siyo tufa mai kyau in saka saboda ina son kaina. Ko ba haka ba? To idan kuka zo zaman soyayya tsakanin namiji da na mace, akwai ababen da ya kamata a ce ana yi a cikin so ɗin, which is provision. Ko ba haka ba? Zaman so kaɗai, so ai akwai abubuwan da ya janyo da yawa. Kaman ka ce ɗa namiji sai ka raba shi da ƙiriniya. Bai yiwuwa. Yaro namiji tun yana yaro bai iya zaman wuri ɗaya. Sai ka gan shi yana tsalle-tsalle. To those are attributes na so. It comes, kan ga kamar mu maza yanzu, we are wired in such a way that duk namijin da ke son mutum, duk inda namiji ke nuna so, to sai kin ga yana abu biyu. Sai kin ga yana providing, yana kawo ma inda yake so ci gaba. Kuma sai kin ga yana kare wannan abun da yake so ɗin. Wallahi babu namiji zai nuna soyayya baya karewa. In dai yana so sai ya kare. Ko duk wani haukan da yake yi, ko biye-biyen mata yake, in dai ke yake so, kare ki yake.
Aha, an zo wurin. Kafin in kai da tambaya na, zan bari sai mun dawo hutun rabin lokaci. Zan masu kallon mu, ku rubuta min wannan ku ajiye.
To shi
Bari dai in tambaye ka saboda lokaci. Maza da yawa suna yawan cewa ai mace ce, ai mace bata fahimci maza ba, ku mata ba ku fahimtar maza. Na gaji da jin wannan kalmar. To wai menene wannan fahimtar mazan? Menene mazan suke tunanin mu mata ba mu fahimta a game da su?
Kin ga tsakani da Allah, mata soyayyar su to
Daina rufe bakin.
Soyayyar mata gaskiya is stronger than na maza. Tsakani da Allah.
Akbar.
Kuma dalili ɗaya ne. Kin gane? In kin ga mace ta ga namijin da take so kuma take haƙuri take bala'in so. Kar ki manta fa, wallahi mata kun fi mu la'akari ma wurin zaɓen partner na soyayya. Kun fi mu duba abubuwan da mu ba ma dubawa. Ai namiji shi mai sani akan mace abin da abubuwan da ni sai ka iya zama da mata shekara 30, abin abubuwa 100 baka sani ba akan ta. Ita ko ta san komai akan ka, ta aure ka haka. Ta gama sanin ka ma ta aure ka, kafin ta aure ka ma ta gama sanin ka.
Ita ce za ta shiga Instagram ɗinka ta duba farko har ƙarshe.
Ta yi komai. Ta san komai. She's more informed. So it is ya fi mata sauƙin zama da kai ma saboda ta san komai a kanka. Shi kuma namijin abin da ya sani bai da yawa. Amma abin da yake expecting, na zo kan question ɗinki, abin da namiji ke expecting daga iya mace shine ki gane cewa shi fa a wannan soyayya matsayinsa shine provision. Making sure cewa abubuwan da kike so kina samu a gwargwadon ikonsa. Wasu matan kana ƙoƙarin ka kawo, wallahi ba su da godiya. Kaman ka yanka kanka ka kakkasa ne su cinye. Kin gane? Wani namijin ma sai ya kasa siyan takalmin 5,000.
Wata yana so ta gane cewa abin da ya bata shine yake da shi.
Shi yake da shi. Kuma idan ya baki, ki ansa da so. Ki nuna mai kai ki nuna wadatan zuciyanki cewa kai mai gida, wannan abu da kai gaskiya kai ƙoƙari.
Ki appreciate.
A wannan zamani 5,000 ya wai ya kake wannan abun ne? Sai ya ji Yawwa, sai ya ji dan zuciyan shi, he will feel concerned, saboda ita aikin mace ai kar ki manta kula.
Yasa kike dariya ne?
Mace mai son namiji ko kuma mai son abu dole tana kula da wannan abu, kuma tana nuna mai a irin Attention. Tana ba shi attention, tana nuna mai kula, nurturing. Sai ta tabbata ya abu ya wannan bawan Allah, ya rayuwarsa, me yake ci, ya lafiyan jikinsa. Mai gida, kwana biyu ka ɗan faɗa, lafiya? Kana tunani ne? Me tunani? Kaza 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 ne. To kai haka, kai haka mana, kila abun ya zo da sauƙi. Saboda ai tunaninsa da damuwansa shine ya wannan abun da yake so, which is iyalinsa ko matansa ko budurwarsa, za ta zama kullum tana cikin farin ciki, tana lafiya. Wallahi namiji ya samu tashin hankali game da abin da yake so, wallahi bai da sukuni. Saboda mu maza sai dai mu je ko a dabbobi, ki duba ko a dabbobi, maki misali da kaza. In shi ya nemo, sai ya yi kuka saboda ita macen ta zo ta tsakula ko da 'ya'yanta, kuma sai ya tashi ya bar gun. In ya ƙara samu, ya yi kuka, ta zo ta tsakula. You see, that is the nature na provision ɗin. Kuma da ka je kusa da wannan kazan, ka tashi, matan tashi, zaki ga ya taso zai yi faɗa da wani namiji, saboda yana marking territory. Kar ka zo kusa da wannan, kayana ne, ni ke kula da shi. To kuma wanda ake kula da shi, shi ma sai ya hankali, ita ma sai ta hankali, ta san cewa eh, lallai ina ƙarƙashin wanda ke kula da ni. My movement, my happiness, my worry is his worry. Duk yanda ta taso, wallahi in ta shafe ki, sai ya dawo kan shi. Koya ne, in dai yana so, sai ta dawo kan shi. To namiji yana son mace da za ta yi understanding cewa wannan mai gida nawa yana ƙoƙarinsa ya kawo min farin ciki gida, yana kula da ni. Kuma yana son ki dinga nuna masa haƙuri. Mata da yawa ba sa da haƙuri. Ba sa da haƙuri wallahi.
In namiji ya zo ya ce matar shi, "Kin yi kiba da yawa, ki rame." In ta yi ƙoƙari ta rame, ya zo ya ce, "A'a, kin yi rama da yawa, ki kiba," sai ta nuna mai haƙuri.
A'a, kin ga kuma nan ne communication ya zo. Ai shi son ne yasa yake gaya mata. Wacce kwana biyu ba kin yi fum. Kin ɗan zo kin fashe. Ya ne? In shi ma, saboda ai ba suddenly ta yi ƙiban ba. Shi ma na da contribution a cikin ƙiban. Da abun da shi ma ya kawo ya sa ta yi ƙiba ai. Ko? Yawwa. Ai sai ta ja hankalin shi, kai, ni ma fa bana son haka ɗin. Amma kaza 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 da kake yi, ai shi yasa nake zama haka. Na fa haifi yara biyu, kar ka manta. Jiki yana expanding. Ina nake da lokacin ma exercise?
Shin kuna sane da cewa irin wannan kalami yana karya wasu matan?
Haka.
Da yawa maza ba su dubawa na ganin cewa a'a, su gaya matarsu magana ko yaya ne. Mace in dai tana gidan miji, first thing da take kullum shine duba physical appearance ɗinta. Kullum tana kula da shi don ganin cewa ta fito da kyau a idanun wannan mijin nata. Amma sai miji zai ce mata, "Kai kin yi duhu, dan Allah ni ƙara aure zan yi." Ka gane? To ta ya mace za ta iya haƙuri da wannan bayan ka riga ka saka mata rikici, ko kuma in ce damuwa a cikin zuciyarta?
Kuma sabida kuma abu ne na suffa, she will feel less pretty, kuma zai affecting self esteem ɗinta.
Self esteem, za ta samu low self esteem.
Yeah, za ta samu low self esteem. Now it still falls back to loving yourself. You understand? Sabida zaman aure ko haihuwa, jikinki ya canza, ke ma baki so haka ba. Ke karan kanki, in dai kina son kanki, ba dan shi ba fa. Ji ba, self love is very key ba. Wallahi idan baka so kanka ba, kar ka expecting wani ya zo ya so ka wani daban. Ke a ganin ki kiban ya miki, kina so? In ya ce kin kiba, ki ce, "Kai, ni fa kiban nake so. So nake na yi kiban."
Sai ya ce zai je. Shi yasa this is what abinda what men really want ya zo kenan. Me yasa maza ke haka? Me kuke so? Shine muke so mu sani a wannan shirin. A'a, kiban ni ya min.
Thank you.
Gobe zai zo ya ce mata, "Ai kiban yayi." Like, kana confusing mai ɗakin ka, ya haka? Me hakan ke nufi?
Ai to kafin a auri juna, cikin soyayyar da aka yi, kar ki manta na yi maganan shawara. Kin ga tsaka yanzu matsalan kuma ko cikin samari ana soyayya amma ba a shawara. Ba a maganan future. Ba a maganan ya muke so rayuwar mu ta kasance.
A je a ci pizza.
A je a ci pizza, a yi hoto, je Instagram, a yi wancan.
A dawo, a yi hoto, a yi posting a social media.
Shirmen banza ake. Wallahi shirmen banza ake. Yana da mota, ai ya siya sabon 406. Za mu je Kiri, za mu je Abuja, mu je mu Yana da Benz.
Yana da Benz a Abuja.
Duk wannan nonsense ne. Eh, dama ko da ke ko ba ke, dole zai siya Benz saboda yana son kansa ai.
Yana so a gan shi a mai kallon mutumin kirki. Ke ma ko da shi ko babu shi, zaki siya a baya, zaki sai jan baki, zaki kyau ko da shi ko ba. To yanzu a cire wannan kyan motoci kaza kaza, a dan basu a gefe, an san they are important, su ne abin da ake gani a zo kusa da juna ko. To bayan an zo kusa da juna, sai a ajiye su a gefe. To ya zaman tare, ya za mu zauna, ina kake ganin kanka nan da shekara 20, ‘ya'ya nawa kake so, wasu irin yara kake so ka yi raising?
In yau na canja kamanni ko wani canja halitta, ya za ka yi da ni?
Thank you. Kuma namiji shi mai hankali, kafin ka auri mace ai kaga uwarta. Yes, kaga uwarta ai. Yana daga cikin ka san irin macen da kake so ka aura. Kaga uwar kila tiƙeƙiya ce, ka san matanka akwai tendency ta zama tiƙeƙiya, sai ka haƙuri da tiƙewanta, ko ba haka ba? Kaga irin gidan da ta fito, misali uwan na da jiki a gidansu, kila masu aiki ne ke aiki a gidan, kila ma wallahi ba ta wanke wanke, ba laifinta ba ne, ta tashi cikin wadata, ko ba haka ba? Ba ta wanki da kanta. Kaga duk wa'annan abubuwan, kai kuma ka san fama kake. Sai ku zauna ku yi magana. Ke ɗasire, na ga fa gidanku ni fa kin san ina son mata leɓa, gashi kuma na ganki ki yanzu ga ki sirara, ko ga momi kuma na ga ta ɗan, kar ki zo ki shigo gida kuma ki zo ki ɗan abun nan.
Bari mu je wata rabin lokaci, ka haƙuri na katse ka, dariya ya min yawa, amma lokaci yayi.
To ba damuwa.
Masu kallon mu, dariya nake har nan nawa na mun ciwo. To bayani muke yi akan menene maza ke so a soyayya, watan a turance "What do men really want", a cikin shirin namu na yau. Ta za mu je hutun rabin lokaci, idan mun dawo za mu ɗora daga inda muka tsaya. Kar ku je ko ina, ku dakace mu. Masu kallon, barkamu daga dawowa daga hutun rabin lokaci. Idan yanzu kuke zuwa ga akwatin talabijin ɗinku, kuna kallon wannan shirin duniyar soyayya, inda muke magana akan menene maza ke so, me yasa maza confused ne, yau su ce wannan, gobe su ce wancan. Tare da farfesan soyayyar namu Abdullatif Ismail. To na dawo gare ka. Kafin mu je hutun rabin lokaci kana ta magana akan ya san yanayin gida da waye-waye, saboda yadda mata, yadda aka ɗauke su, ko kuma mu da kuka kai ƙoƙarin gaya mana dai cewa ba haka ba ne yadda muke tunanin kuke confused, ba haka ba ne. Kuma abin da ya kamata ma su yi mazan su yi kenan don kar su ƙara rikitar da matar.
Haka.
Ka gama ne ko kuma kana so ka ci gaba?
Eh to, bara in ɗan ƙara saran wannan icen da kyau. To kin ga, ka ga yarinya kana so, ko ba haka ba? Aikin ka ne, hakki ne ma a kanka a ce ka karance ta da kyau, daga ita har gidansu. Wani irin gida ta fito, menene ababen da ta saba da shi, menene kake ganin wa'annan ababen da ka saba da su fa ni ba zan iya baki su ba. A gaya wa soyayya ba ta ƙarya, gaskiya ake gaya wa juna. Ki bar ganin wai ina son ta kaya, bara in je in siyo wannan geznan nan da ɗan last 15,000 ɗina, in aro makullin motan abokina. To make a first impression. Namiji zaka iya wannan ƙoƙarin saboda ka ɗan ɗauko kayanka na ƙarƙashin akwati ka sa ka yi kyau saboda kana so ta hango ka. Amma bayan ta hango ka fa, kar ƙaryan ya ci gaba. Sai a zauna a gaya wa juna gaskiya ce wallahi kin ga satin can fa geznan nan ma ba ta bace. Wallahi so nake Yawwa.
Akan me ma a first place zaka
So to so yake yana santa, so yake ta hango shi. Mata ma na yi. Mace za ta iya kila ma wasu wata muryan ma ba nata ba ne ba, amma da ta gansu ce "Hello, how are you?"
Da rage dagawa.
Irin saboda namiji da dan ji da an dan kallon da take sai ta gyara murya.
Daga an dan an daidaita sai ya ji kawai ai ba kalar ba kalar ba
To maza ma maza are more disappointed ai, saboda ai namiji ne zai ga mace da make up, ka ganta hanci kaman yar India, makeup din ko ina, ba contour, ba pimple. To da ka kai gida ta dan wanke fuska, kaga sai ka ga abu daban. To wake wake da takaici a nan? Namijin zai shiga uku ya ce to ni fa na hango ma kaina matsala. Wani zaka ga hip ne, ka ga komai, sai an je gida an cire ka ga ai duk pad ne aka saka. Duk abubuwan na haka yana faruwa saboda a samu attention. Shi yasa na ce abin da ka hango da ido ba nan wannan ba so ba ne ba. Ka hangi abu ne kawai da yake is pleasing to your eyes.
Haka.
Kaga abu ne wanda ya shiga maka ido. To bayan shiga maka ido sai ka je kusa ka ga wani irin abu ne. Ba komai ba ne da aka yi plating din shi kaman gold shine gold. Da an wanke sai ka ga ai azurfa ne, wani ma ba azurfa ba ne, holoko ne. Kawai an yi coating ɗinsa ne. Saboda haka sai ya karance ta. Ke wacce na fa gidanku fa kullum Indomie ake yi da kwai.
Ne fa kuma kin ga Allah wurin mu wallahi akwai doya enough. Kin gani, to ban san ya za mu yi ba. Ni za ki iya koyan cin doyan nan? Kai, ni fa bana iya sayan indomie. To ba damuwa, idan na ɗan kawo doyan sai a sai da wasu a siyo indomie. Amma fa ki tuna, ba kullum za ki sami indomie ba. Ki koyi cin doya. Ni ma zan ci indomin da ke in akwai, in kuma an kawo daga gidanku zan ɗan zabga ni ma. Ai duk ana son ki a gidanku, ai ba sai da ke aka yi ba.
Oh, watan kai zaka yarda a dinga kawo abinci daga gidan matarka
In an kawo lahiya lau, ai soyayyan kenan. To ni ina da iyalin ta ya aure, ba zan kawo mata gudunmawa ba? A na wallahi mijinta wasa yake. In Allah ya hore min, ina juya gindin trailer in ce soke masa abinci, ke ga kuskus ku yi ta ci. Ya ma iyata ce har abada.
Haka ne. Kuma ba sai da ta kai ba.
Kula da ita. Iyaye ma na da matsalar nan. Doi dun kun aurar da yarinya kun manta fa a gidanku sati kuna saya mata kwalin chocolate. Kun kuma san mijin fa bai da halin siyan kwalin chocolate. In kuna da hali ku tura mata mana. Zai kashe kansa ne idan tana cin chocolate? Kai kai raising iyakka yanda kaga ya maka. Shi kuma ya auro ta yana so, amma ai ba kashe ta yake so ya ba, amma bai da halin.
To wai shin baka tunanin shi namiji zai ji kaman baya abin da ya kamata, zai ji kamar ana downgrading ɗinsa ne, kamar ana degrading ɗinsa ne?
Eh, to kin san shi namiji Allah ya yi shi ne, ya gina shi da girman kai. To amma shi yasa na ce wanda kake so, in dai so yake mata so na gaskiya, wallahi ba zai yi fushin an kawo mata ci gaba ba. Saboda an kawo mata abinci ai ci gaba ne. Kai rage maka aiki akai. Sai dai in za ta mai gori ta ce ma abincin ma daga gidanmu aka kawo.
Goron ake duba.
To ai kuma in ta mai gori, shi namiji ne, ya fita understanding. Ni ka mun gori cewa an kawo miki abinci daga gidan ku, sai ce to dama wa zai ci da ke? Ba a ci da ke a gidan ku da? An kawo miki kin dafa na ci. To a kawo gidan shi ma a aza a kanki. Ai dole akwai part ɗin da nake kowa ke ɗauka. Don kun yi aure ba shikenan ba ne wai don kai ne miji a ce dole hammagin gida dole sai wanda ka kawo. Wallahi zaka kashe kanka. Zaka kashe kanka. Wallahi. Idan an kawo daga gidansu ka gode ma Allah, har baban ka kira ka ce, "Baba, wallahi mun ga buhun shinkafa, thank you sir, na gode sosai a wannan zamanin, kai gaskiya kana taimaka min daddy, mun gode." Iyayenta iyayenka ne.
Abdul.
Haka ne.
Haka ne ga.
Iyayenta iyayenka, ita kai ma iyayenta ne. So ne fa yake sa a kama ci gaba fa, shine soyayya fa. Ci gaba shine soyayya. An kawo ka gode wa Allah, ba wai an ce ka kasa ba ne, ai akwai abin da kai za ka yi da uban wallahi ba zai iya mata ba. To nan ne maganan ɗazu da na ce bayan an duba juna sai a ga meye za a yi wa juna na kawo sauƙin rayuwa. Kin gane? In za ki mai gori don an kawo abinci daga gidan, ko kin ki ko kin so, in kina gidan ubanki sai an ci da ke. Ko ki ci da kanki ko a ci da ke. Kin zo gidan shi, eh, yana ci da ke, yana ƙoƙarin shi, amma abin da yake kawowa bai ishe ki ba, to ki ƙaro da kanki in za ki iya. In kuma ba za ki iya ba, wallahi ki ci teban nan da haƙuri. Ko ki tai ki nemo ke ma. Ki ce, "Wane, don Allah ba ni dama in nemo, na ga teban nan baya isan mu." In ya hana kuma sai ki kira gidanku. Ki ce ni teba yake bani kullum, ni kuma ina so in fita in ɗan nemo ya hana. Zan kashe kaina ne ni? Iyaye masu hankali za su shigo cikin wannan lamarin su ce, kai, in fa ba za ka iya yi kai kaɗai ba, ka bari ta taimaka maka. Ba barin ka za ta yi ba fa, taimako za ta kawo. Kin ga kamar ni as a person a da ba na son in ji cewa matana za ta fita aiki ko wani abu, amma ba wai saboda ba na son ci gaban ta, saboda ina bala'in lallaɓa kayana ne. Ba na son ta wahala. Saboda to ta ɗau ciki, ta haifi yaro, tana shayar da yaro, sai ki ga wasu mata wallahi akan titi da yaro a gaban su haka a kariya suna jiran along ko kuma a yi gwagwarmayan booking Uber ta je aiki.
A buge ta nan, a juya ta nan.
Yes, a kai yaro gidan nanny, yaron kama ya fara shan wahalan aikin uwan, saboda dole ta je wurin aiki, za ta bar shi da waɗanda ma bata sani ba. Ta je ta nemi kuɗi saboda ana so a wannan. To ni as a person, I think on my own part, kin san maza kala kala ne. Yanda kuma kowa Allah ya wiring ɗin shi daban. Ni na gwammaci in je in fasa kai da dutsen in kawo. Ce ke ki ta chilling kawai, shayar da yaran nan kawai, ki kula da su. Ki masu wanka su je makaranta, ki zauna ki kalli TV, ki ci abinci. In za ki fita ki hau Uber ki je yawo. Fita kika yi ba na wahala ba. Saboda kawai in ga kina samun sauƙin rayuwa. Wata kuma za ta ce, kai, wannan kulle ne wallahi, dan ubanka baka isa ba. Ni sai na samu aikin gwamnati nan, yaran a bar su a can. Ai kafin ka aure ni ka san cewa ni am outgoing, ina son fita aiki kaza kaza. To ba damuwa, dole sai dai ka haƙura ta je aikin, yaran ku kuma su ci ƙaniyansu. Dan sanda take aiki yaran ku na nan da aida nanny ko an bar su da house girl. Kai kuma ka fita nima. Saboda rayuwa balance ne. Namiji Allah ya ɗora mai nauyin dole ne ya kawo. In ko baka kai munzulin kawowa gida ba, to wallahi kar ka yi aure.
Idan ka auro baka iya kawowa gida, ta rena ka, kama kanka. Duk sanda ka daina kawowa ma, wallahi reni zai shigo. To da yunwa ake soyayya? Ciki na empty za a yi soyayya? Dole ne sai ka yi providing. Idan ka kasa providing, to ka san ko ka kasa zaman aure.
To, masha Allah, bari mu je tambayar mu na gaba. Kalmar Turancin nan ne kuma, men are polygamous in nature.
Oh.
Wato shi namiji baya iya zama da mace ɗaya. Kullum shi namiji mace ɗaya dai bata isassa. In ya auro fara ya aji a gida, to in ya kyallo wata baƙar, to zaka gani ya fara, anya wannan fa zan auro baƙa ba, baƙa fa kamar ta fi kyau ko wani abu. To wai shin me yasa haka?
Thank you.
Kuma ka yadda ma cewa ma mazan are polygamous in nature?
Eh to, gaskiya I think both are polygamous in nature.
Both.
Har da mata.
Mace in ta aure ka shikenan fa?
A'a. Ta so ya zama shi kenan, kuma ta ga haƙurin iya zama da shi kenan, kuma ta so ka a hakan, ko kuma tana gudun mai duniya za ta ce a kanta, ko kuma tana gudun idan ta rabu da kai zan za ta samu wani yanzu yanzu. Tsoro ne zai sa mata ba su showing polygamy ɗinsu.
A Malam Abdul, bari a maka wani zance a nan.
Ina ji.
Namiji in ya auri mace, ko wani ma na mun sha gani ma namiji auren shi wata 2 ba a gama fita amarci ba ma ya ƙyallaro wata ya fara binta.
Ina jin
Amma mace da zaran kin auri namijin nan shikenan, fatan bakin nan, hira ma da wani ɗa namiji ma an haramta miki shi in ba muharramin ki ba ne. Amma shi namiji fa da yake kuna amfani da wannan daman na cewa an ba ku ikon auro biyu, uku, huɗu, shikenan kowa kuka gani ma kawai binta kuke yi. Ba ƙarya ne na yi wannan ba. Kuma shi ya kawo maganar cewa men are polygamous in nature.
To bari ki ji. Polygamous in
Kuma haka ɗin ne. To wai me yasa haka? Me yasa namiji gashi ya auro full option, mata na gidan shi, komai tana mai, ba zai iya haƙuri ya zauna da ita ba? Ita kaɗai ba.
To bari ki ji, Bari ki ji wani abu. Wallahi yawancin lokaci in kin je an ce a yau namiji ya ƙara mata, to in ma daman tana sane cewa ba zai iya zama da mace ɗaya ba ta aure shi ɗin, ko kuma ita ce sanadiyya.
Watan duk abin da ɗa namiji ya yi dai sai an dawo da shi kan mace a ce ita ce mai laifi.
A'a, ba wai an dawo da shi kan mace ba ne. Ki duba wannan rayuwar. Kin tuna na ga miki zaman soyayya ba dole ba ne ba. Abu da zaka iya haƙuri da shi ka yi, wanda ba za ka iya ba, ko addini ba dole ba ne ba balle aure. Ko ba haka ba? Ba wai lallai ba ne ana dawo da blame, ba blame game ake playing ba anan. Kin san shi da neman mata. Kika ce kuma shi kike so, zaki aure shi, kin haƙura.
To masu rufewa ka kasa ganewa sai ka aure su ka gane fa. Ka san ana haka? Duk binciken da za ka yi ma ɗa namiji ba za ka gane me yake ciki ba sai ka aure shi.
A to wallahi ba ta yi binciken ta ba ne ba. Mace what? Ni fa I'm of the notion cewa mata ma ke zaɓen mazan da suke aura. Wallahi ba mu ke zaɓen mata ba. In ka je wa wallahi mama na samu yarinya ina so zan aure ta, wallahi fara sal tana so na, wallahi shirme kai, ita ta zaɓe ka. Don da ta duba criteria ɗinka baka mata ba, yadda kai za ta yi. Kin taɓa ganin inda aka sa mace auren dole kuma ta yi ta zauna a auren nan? Sai ta san da ta fito ko lokaci.
Namiji ne ba a mai auren dole ai.
Ai to mata yanzu ma in ba ta so, in kin je kin yi interview da wannan mijin da aka mai matan dole, zai gaya maki me matan ke mai. Sai ta tabbata rayuwarsa na cikin kwalba, sai ya ci uban shi. Saboda ta san halayyar da za ta dinga mashi wanda zai sa ya tsane ta ko wani abu. Sai da kila daga baya ta zo ta ga wasu halayen shi da take so ko kuma wasu ababen da yake mata wanda ta san fa lallai ko gidansu sai a sulo. Sai ta ɗan yi haƙuri da shi a hakan. Amma yawanci kin ga polygamy ɗin nan, eh yes, by nomenclature namiji yana da saurin bin abu na idonsa ya gani in dai aka aji a mace ne. Amma yana gaya miki maza na bala'in ƙoƙari, saboda bari in gaya miki wani abu. Kana da matarka a gida, shape ɗinta komai ya maka, amma namiji kullum ka fita ko ina kawai ga mata kake gani tsirara.
Ita matar taka baka ganin ta haka a gida?
Tsaya ki ji. A'a, tana gani mana, amma gaya miki nake, idan ya fita ko tuwo ka ci a gidanka yanzu, ka je wani gidan aka yi wani tuwon, wallahi sai ya shiga idonka. Wannan is normal da rayuwa. Macen ita ma Ita ma mace tana fita ta ga maza masu kyau ta ce
Rayuwar ɗa namiji. Amma me yasa matan suka fi ku dannewa?
A'a, bari ki ji. Matan za su fi mu dannewa ai. Sabida me? A society ana ganin ko kuma mata sun riga sun yi conditioning kansu cewa ai su bai kamata ma su iya ma namiji magana ba ko wani abu. Kuma musulunci ya ce idan mace ta yi aure ta kare wasu dokoki, ko ba haka ba?
Saboda ana gudun barna. Saboda aikin san ita mace ko akwai arziki tattare da ita da yawa. Kuma duk wanda akwai arziki tattare da shi ya ana expecting yana da hankali da kuma ya regulating yadda zai zama rayuwarsa. Saboda wallahi arzikin da ke tare da mata ba za ka iya kirgawa ba. Su ke riƙe da rayuwan. Ba ki ganin mace, namiji shi ya daɗe yana biye biyen mata, mace da ta yi sau ɗaya namijin ya shiga uku, sai ya kasa bacci. Wallahi hawan jini sai ya kashe shi. Saboda kishi. Kin gane?
A kun san da haka?
Sosai, ai maza na da kishi.
To me yasa suke abin da bai dace ba? Duk wannan ka aje mata a gida tana maka komai, tana da zaran kayi aure, Abdul, mace ta ɗauki dukkan rayuwarta ta ajiye fa nata, ta ɗauki dukkanin rayuwarta ta ɗora a kanka.
Ai to.
Ita ce mai kula da kai, za ta haifi 'ya'yanka. Da zaran ta haifi ɗaya, biyu, uku, to dukkan rayuwarta akan kulawa da 'ya'yanka zai ƙare.
To now bari ki ji wani abu.
Amma kuma za ka fita ka je, to ya ba za a ce maza a confused, they don't know what they want?
A'a, It's not that they don't know what they want. It's not that they don't know what they want. They know very well what they want. Wallahi, ai Allah bai design mace ta ɗauki wahala da yawa ba. Ba jaka ba ce. Wallahi ba za ta iya ba. Bari in baki wani misali. Ba ki ji wani lokaci a zamanin annabawa sai ki ji mace ma tana ma mijinta maganan cewa don Allah ka samu mun abokiyar zama saboda wannan abun ba zan iya ni kaɗai ba.
Ba dai zamanin nan ba.
Thank you. Saboda ba su son su gaya wa juna gaskiya ne. To ake zama aure sai ki ji ne na ga auren da aka rabu saboda mata ta nace miji ya kawo, ya bari ta kawo house girl, ya ce sam. Wallahi auren nan ya rabu saboda ta ce ta ba ta iya wahalan gidan ba, sai dai ya kawo house girl. Me wahalan gida? Yaranta ta masu wanka, ta yi abinci, ta wanke kwanon in yayi datti, ta ɗan share gidan. In kuma tana zuwa aiki ta je aiki. Kin ga ayyukan sun yi yawa. Shi kuma sai da tashi da safe kawai da ya ci kawai bar kwano da datti kawai kinkima kawai fyaf ya fita.
Ya tafi.
Aiki ya tafi, yawo ya tafi, oho. Ko ina tafi ba ruwanki. Ke dai kin waya kin ce kawo gullusuwa, ya kawo.
Kawo biredi.
Ya kawo. Saboda shi rayuwar namiji a zaman can ba ma sai ya samu aikin miliyan 10. Nan ko ke a wurinki ai ya je can ba ne zaman banza. Nan ko nan yake samu. Kin gane rayuwar namiji kenan da ba za a gane ba. Mata kuma ba su taɓa gane wannan abun, ba su gane tafiyan mu.
Kawai duk fitan shi kawai neman mata ya je.
Neman mata ya je. Mata wai tsaya.
Baka tunanin sanin halin mijin nata ne yasa take mai wannan tunanin?
Ai baki ji. Akwai mazan da mata ke kawo masu ci gaba ma. Ko ba haka ba? To ni kuma na san auren da an yi shi ya fi shekara 9. Mijin ya zo ya ce zai ƙara mata, suna cikin talauci ba. Mijin ya ce zai ƙara mata, ta hana. Sai ya zo wurin amininsa, amininsa kuma yana kusa da ni. Kamar mai gida ne a gurina. Sai ya ba shi shawarar cewa kai, wacce da zaka aura fa ubanta fa sarki ne. Tana son ka. Aiki kuma za a nema maka. Ai dama da an ganka konko ba za ma su baka iya sarauta ka aura ba, saboda sun ga cewa kana da potential, rayuwa ce kawai take ganga a kanka.
Cikin gauro Haka.
Aminin nashi da yake mai gida na ce mai wallahi yi, bayan kayi za ta gane. Ya ko daure yayi har fita gidan ita uwar gidan ta yi. Ta fita ta yi fushi ta tafi. Shi kuma aminin ya bi ta kuma ya ba shawara ce ke koma ki je ki ga ikon Allah ma. Ke kina cikin wahalar nan haka yake so ku zauna cikin wahala saboda zai ƙara mata. Ƙara matan me zai rage miki? Iyaka a zaman auren ana running shift. Amma kuma kuke zaman aure yake tafiyan sati ɗaya ya je kwadugo baki damuwa. Wai din ya aure shi kenan.
Running shift.
You understand? To yanzu a taƙaice dai da aka yi wannan auren, miji ya samu aiki, ita uwar gidan ma aka sama mata aiki, har da sabon motar ta aka siya mata. Tana zuwa aiki.
Allahu akbar.
Amarya kuma ki ji ikon Allah, ita da ta shigo ba ita bata ma damu da aiki ba. Saboda ai uban bai wai ya sako iyarta kawai shikenan kai zaune ba. A'a, ya mata guziri. Ta zo da wadatar ta, soyayya ta biyo, tana son shi ne a yanda ta gan shi kawai. Me take so yanzu a wurin namiji? Kin ga maganin provision babu, saboda duk kuɗinsa ma ita ta kawo mai arzikin. To yanzu tana so ne kawai kariyan. Saboda ai shi abu da zai gadara shi ina gidana take ne na to gidan ma sanadiyyar ta ka samu. To me take so yanzu? Kariyan. Tana son namijin da zai zauna da ita ya kare ta, ya kare mata 'ya'yanta. Ita kuma a yanzu haifan 'ya'yan, kula da su ba matsalar ta ba ne, saboda zaman abin da ta zo yi kenan. So kin gane mata ma abin da suke so daban-daban ne su ma.
To ai ba duka ba ne zaka haɗa kan mace.
Har da mazan su ma.
Wata macen fa ita ce yar farin gidansu, ita ce kamar ita ce mai ta samu aiki, tana aiki, tana ciyar da iyayenta.
Na gane.
Ta aikinta na halaliya. Sai ka zo ka aure ta ka ce a'a.
Na gane.
Daga ta aure ta kuma sai ta zubar da iyayenta.
To shi Yawwa, shi yasa na ce ai da ake wannan soyayyan. Soyayyan Instagram da pizza da KFC.
Da me aka yi shawara a kai? Kin gane? Da me da me aka yi shawara a kai? Kuma wallahi kar macen da za ta ce wai za ta auri wanda yana da kyau ana ma juna wannan tambaya. Mace, ki tambayi saurayinki, menene plan ɗinka mani? Where do you see me in the next 10 years? Kin gane irin wannan tambayoyin? Kai as mijina, wani irin zama kake so in yi a gidanka? Sai a yi rubbing mind. Ka ni fa gaskiya ina ga kawai ki zo mu haifi yara biyu, ki kula da su suna lafiya, ni zan je kaza kaza kaza. Kin ga yana ta magana abun da zaki masa, zaki ma 'ya'ya, zaki to ke fa?
Bai miki abin da zai bai faɗa
faɗa miki abin da shi zai miki ba. Kin gane? Amma kuma kar ki manta fa, ba aikinsa ba ne dindindin ya miki. Ke zaki wa kanki yanda zaki wa kanki ke ka sani. Ko ki tura a kansa yayi, ko ki dan sali masa idea yayi, ko ki nema mafita ki yi da kanki. Sai ki ce a ni fa to ka fa san gidanmu fa wata wata ana karɓan 10,000, kuma na san kullum 10,000 nan kana aikawa zai zo ya ishe ka. Ni fa ina son ne ka ga mu haifi yara biyu, bayan wani kaza ya kai shekara kaza zan nemi aiki a wuri kaza, in fara aiki kaza kaza saboda mu zauna tare. Kin ga daman kun yi wannan amanan da shi. To idan lokaci ya zo ma ya nemi ya hana, wallahi ko kin yi iyakan shi ya ce tafi. To wallahi kin yi saboda kina son kanki da dalili kuma mai kyau kika yi, ba wai din ki rena shi ba kuna abu, wallahi je ki, wallahi Allah ba zai baki ba. Abinda maza ke, wasu mazan ba su ganewa, ka ce wai din ta yin abun da na ce wallahi zan sake ta, shikenan ka sake ta sai rayuwar ta ya lalace.
Wai me yasa mata maza ke yawan threatening mata da saki?
Wallahi. A'a.
A'a, na ce ki min miyan kuka, in baki ba zan sake ki.
Ai to.
Kawai aika ta gidan ubanta.
To ai to saboda ko babu abin da take yi da ya wuci miyan kukan ne, shi yasa yake da wannan renin. Kin gane? Wallahi babu namijin da zai saki macen da ya san cewa wannan matan tana kula da shi da kyau kuma tana ba shi shawara mai kyau.
Kana tunanin cewa in an saki mace dole laifin mace kenan ko me kake cewa?
A'a, akwai laifin miji mana sosai. Akwai rashin ganewa, ai an kasa zaman taron kenan. An kasa zaman taron kenan. Maybe akwai wasu abubuwan da ita ma tana yi yake dan, kin san mu maza ƙanana ƙananan abubuwa ke taruwa a zuciyarmu har ya zo ya zama matsala. Uwa uba kuma shi namiji ba abin da ke kunna shi kamar a ce mace tana nema ta mai wasa da hankali. Maza ba ma san shi ko iris. Ki ce ai bari na san da nake shawo kan shi, bari in yi kaza kaza, in yayi kaza sai in yi kaza da shi. To in ya gano fa gaskiya za ku samu matsala. Yawancin maza dai da na sani, let's say 70% are realist. They want you to real. Ki faɗi yanda yake su sani. Abin da za su iya yi su yi, wanda ba su iya ba su kar ki manta shi ba Allah ba ne ba.
To mun kauce dai maganan nan, me yasa maza mace ɗaya ba ta isar su? Ko da suna da perfect a gida sai sun fito sun kalla.
A'a.
Me yasa maza idon su baya zama guri ɗaya?
A'a, kin ga maganar nan perfect ma ki zare shi. Babu perfect a ko ina.
Na sani, but akwai yadda zaka ji kawai wannan ta yi maka ta ko ina matarka.
To ki ji.
Nufi na kenan. Me yasa maza idanunsu baya zama kan matansu?
Wallahi pressure ne.
Pressure.
Za ki ji gaskiya pressure ne.
Ban gane pressure ba.
Wallahi. To bari ki ji. Kin ga so bari in kawo miki hujja ɗaya tukun. Yanzu ni za ki iya gaya min annabi ko sahabi guda wanda aka ce ya mata ƙwaya ɗaya tal? Wanda suka fi mu tsoron Allah kenan. Sun fi mu sanin dokokin Allah. Ban ce sun yi neme neme ba, amma dai ba su zauna da mace ɗaya ba. Mutum ɗaya ne, shine Annabi Isa. Kuma shi ma bai aure ba ne ba.
Bai aure ba shi kam.
Kuma na ji an ai zai dawo ya yi daga baya kila. A aljanna dai dole yana da mata da ikon Allah. Kuma ba ɗaya ba. Ko a aljanna ana ƙawata ma maza da cewa za a ba ku hurul aini da yawa. Ba ɗaya ba.
To sai ku jira in kun je aljanna. Me yasa a duniya?
A'a. Ko a duniyan nan, bari ki ji. To bari maki misali yanzu. Namiji ne da matan shi ɗaya. Zai fita tun da safe ya dawo gida. Ka dawo gida, matanka ita ma ai ba zaman banza take ta yi ba. Ta gyara gida, ta yi abinci, ta ma yaran ka wanka, gajiya take. Kin gane? Kai ma ka ɗibo gajiya. Kuma kar ki manta fa yanda ake zazzage gajiyan nan daban-daban ne. Ita ta gaji, ita tana neman inda za ta ɗan sa kai ta yi bacci. Kai kuma ka gaji ka dawo kana neman za ka ɗan motsake. Kin gane? Sai a ce maka kai wallahi akwai gajiya mai gida. To sai dai ka yi haƙuri. Yau ka danne, gobe ka danne, jibi ka danne. Wallahi namiji ba zai function da kyau ba.
Shi haka Allah ya yi shi.
Inda na ce maka ta kai ka ta ko ina, ina nufi har da wancan ɓangaren.
Sosai.
To me yasa kai maza ma, kai kana da wani na da mata biyu, amma still in ya fita sai ya kalli wata? So nake in gane wannan dalilin.
Ai, kallon wata Ji.
Sai ya ga wacce ta mata ta mai kyau, sai ya biyo ta, sai ya tanka ta. Kai, har da masu mata hudu suna wannan harkar. Me yasa? Ni tambayar kenan nake so, Abdul, me yasa?
Kin san me? Wallahi duk cikin zaman auren matan ne.
Laifin matan ne?
A'a, ba laifin matan ba ko. Kin san me? Zaman aure ko, 70% of it na wannan coordination din wallahi hannun macen yake. In kin san da zaki bi da kayanki, wallahi ko ya auro da sanda aka ce yau kwana gunki ya zo, wallahi baki da matsala.
A takaice dai ba ku da ansan tambayar, tun daga shi nan sai haka haka kake.
A'a. A'a, ai a'a, tsaya ki ji.
Bari mu je tambayar daga masu kallon mu. Daga gani dai Abdul ba shi da ansan wannan tambayar. Bari dai mu je shawarwari, saboda lokaci ya dan fara kwankwasa mana kofa, kuma dole ne mu dan hanzarta. Shawarwari akan wannan maudu'i na yau zaka ba mu a matsayin ka na bakon mu na wannan makon.
Ok, akan shi zaman soyayya ko zaman shi?
Zaman soyayya da kuma menene maza ke bukata.
Kin gani, a shawara ta ga mata da kuma maza, idan ka san kai ba wanda za ka iya zama da mace ɗaya ba ne, to wallahi tun kuna soyayya ka gaya mata, ce wacce ni fa ba wai saboda shape ba ko wani abu, ina da dalilin da zai sa in yi mata ba mace ba ɗaya ba. Kuma kin gani, akwai wawayen maza tsakani da Allah, wanda su kawai su suna ganin mata kawai su tara don su hau su sauka ne, ba sa da hankali. They are very daft. They don't have a cogent reason na ƙara mata. Kawai ta gani yana so, kawai ke ma zo ki hau layi, kawai ki zo ki ta kyankyashe 'ya'ya, ya zo ai mata na hudu. Wallahi jahili. Yana can yana abin shi. Akwai jahilai da ke wannan. Akwai wani kuma da in ya gaya maki dalilin da yasa ya ƙara mata, ke ma za ki ce kamar wannan mutumin da nace ya ƙara saboda musulunci ya bashi wannan daman.
Ta aure mace don dukiyarta.
Confirm. Da kuma din ilimi ko dun wani abu, ka aura don so, ka aura don kaza, lafiya lau ake ci gaban din kenan. Kin gane? Shawara ta shine, kina zaman aure da mutum ko kuma da ka gaya mata gaskiya: ni fa ba zan iya mata guda ɗaya ba, zan ƙara nan gaba, dalili kuma saboda kaza kaza kaza. Kin gane? Saboda ko kuma ina son kawo miki sauƙin rayuwa, abubuwa kaza zai maki ba. Mace za ta ce a'a, ka bar ni zan iya, kuma ba za ta iya ba. Daga baya ta zo ta dinga bashi attitude: ka dawo tun da safe nake wanke wanke gidan nan, ka kawo house girl. Wallahi ni da in kawo house girl, barin ƙara kawai, sai kwanan kan su ragu. Kuma akwai wani abu da nake so in ƙara faɗa ko mata su canza wannan mentality. Idan kina gidan miji, wallahi wanke-wanke, sharan gida, kula da yara ba nau'i bane na nuna kina son mijinki. Mata su yadda wannan nonsense din a kansu. Abu ne wanda ko a gidanku kike, in dai babu mai aiki, sai kin yi shi. Dole ki wanke wanke kwanan da kike ci abincin shi, dole ki gyara ɗakin ki da ke kwana gidanki. In ke kika sai wannan gidan, sai kin gyara shi.
Kula da yara fa.
Kula da yara ma dole ki, saboda ƴaƴa ne da kai haifa a jikinki, kula da su dole. Wake cin moriyan ma yawancin lokaci? Ni kafin ba babana 100,000, sai na ba mama 200, saboda na san me ta yi a kaina, na san ta kuma nan ku uba na wahala. Sai da na zama uba na gane cewa uba na wahala. Ai ko me uwa za ta yi, akwai yabo. Haihuwan ba ƙaramin aiki ba ne ba. Haƙuri da yara, ita nata effort ɗin Allah ma ya sauƙaƙa mata, is embedded. Shi namiji is not embedded, arziki is not embedded, sai ka je ka nemo shi. Wallahi sai ka fasa kwakwa. Provision is not easy. In kuma shi yasa naga in naga mata masu providing ina jinjina musu, ce duk da wahalan ɗaukan ciki, ki kula da yara, ki gyara gida, kuma kina kawowa, haba, you are a super lady. Full option ɗin kenan. Su ne mata full option. Sai kuma to kila hali dai a samu girman kai ko wani abu. Kin san mata, they can't contain it. Yes, no, most women can't contain success. They don't know how to balance it. Sai ki ga namiji mai billionaire ne, amma kuma yana zama auren shi lafiya. Mace ta zama billionaire ga an rabu nan da nan, saboda kawai ta kasa.
Girman kan ya shige.
Ya shige, ta kasa contain ɗin shi. Haka Allah ya yi su, sai dai haƙuri. To amma in dai ana tare da juna, very important thing, sai an zauna da juna, you have to be very transparent. Mai gida, na gaba kwanan nan gemun ka cika yake da yawa, kuma ka san ni ga ba na son gemu, kullum ka zo min ki suka na yake, wallahi ka je ka aski. Shi kuma ya zo ya ce yana son gemu, to ya za mu yi?
Sai ya yi saka saki, a rage, a bar shi.
A'a, ita ke da kayanta.
To duk sanda ka san zaka zo kiss, kwashe. In kuma ka bar shi sati ɗaya, an je strike ɗin kiss.
Na ɗauka za a yi rabi da rabi.
A'a, ai ita ma sai ta so kanta. Yanzu gemun ne ba za ka iya kwashe mun ba, ni matanka. Gemun ne ba za a iya kwashe mun ba ni. To ka gane, da wasa da dariya ce, to ba damuwa, zan ɗan rage nan.
Eh, in an zo sai a kwashe.
Sai a zauna da juna da haƙuri da kuma shawara. Kin ga mijinki na wahala da yawa, ke ma kin sani, kuma in yana wahala da yawa, pressure ɗin zai dawo kan gida ne. Saboda sai ki ya dawo gida yana mazurai. Nan ko pressure gidan ne yasa ya je waje, ya je wahalan, ya dawo bai samu abin da yake so ba. Ke kuma kin dawo, "Ai da zaka fita ka san na ce maka muna buƙatar kaza, baka kawo ba." Ke kin lura ya dawo bai kawo ba. Sai ki ɗan Yawwa.
Su
Ya harkokin ne yau? Ka sai an kai, wallahi na gane. Ba damuwa, za mu yi haƙuri, da Allah ya hore maka sai ka kawo. Ni da ana da shi wallahi zan ba da. Sai ya ji wani daɗi duk da babu. Amma ya dawo kina ƙara tuna mai abin da yana sane bai manta ba. Ya ji ya wahala ya dawo, kina ƙara tuna mai bai kawo ba. Ai baƙin ciki zai ƙaru. Kamar wanda ke ce ne da ke ce mata ai kina ƙiba. To mutum talauci na cin shi, kin ce kuma talaka ne. To kin gani, abin zai ɓata mai rai.
Gaskiya haka ne.
Sai an kwantar ma juna da hankali, kuma sai an riƙa gaya wa juna gaskiya tsakani da Allah. Soyayya, in budurwa da saurayi suna soyayya, su riƙa gaya wa juna gaskiyan lamari. Wannan motan tamu nan da shekara 2 in dai ban samu aiki ba dole mu saida, don ba za mu iya sa mata mai ba. In kuma din shi kike so na, to yanzu ki gyara, za ki koma hawa jaki. Sai ta gane cewa a to wannan Zan iya kuwa?
Wannan zan iya kuwa? Yawa, gari dai a yi shi lokacin.
Ko kuma a'a, to wani ji, ni fa motar nan fa is very important to me. Saboda ban sa a ga mijina ba mota. To zan dinga sanin yadda za a yi mu lallaɓa mu sa mai ko da 2 liter ne. Ka ɗan je wuri kaza ka dawo ka ajiye. Mu dai tabbata muna da shi dai a gida dai mu zauna har Allah ya ɗan hore ɗin. Allah ya hore, me plan ɗinki na Allah ya hore? Saboda ba wai is not enough ka ce ai kar ka damu, Allah zai yi, ku zo ku ta zaman hope. Hope ɗin ya zo ya ƙare, kuma an shige wasu 'yan shekaru 6 da aure a zo a rabu. Allah zai yi, amma ke me wani mataki za ki ɗauka? Kuma mata su so kansu sosai. Kar ki jira komai sai mijinki ya yi miki. A'a, in kin ga opportunity nan da nan ki gaya mai, mai gida na ga wuri kaza fa, in na yi kaza kaza zan samu dubu kaza. Ya kake gani ne? Kuma za ka ajiye ni ne? Wallahi in yana da hankali kuma yana son ta zai ce to ba damuwa. Bari mu yi lissafi haka. Bari an kai ki lokaci kaza, tsakanin lokaci kaza da kaza ki ajiye yara wurin mamanki ko wuri kaza. Ki je ki, in kin dawo su same ki a gida. Kin samu? Wallahi na samu yau, to alhamdulillah, haka ake so. A wannan zamanin sai dai daƙiƙin namiji ne zai bai san matan shi ta samu wadata na kanta. To in ka mutu fa, shikenan yaron mutane ta shiga uku din ka mutu. In ka mutu rayuwa za ta ci gaba. In ka mutu rayuwa dole ta ci gaba. To ni a gidana da mahaifiyata ba ta da abin yi na ƙwaƙƙwara, da mahaifinmu ya rasu ai da mun shiga uku.
Kuma da wannan.
So abin da maza ya kamata suna tunani kenan, empower your wife. Empower the women in your life. In kana da iya mace, empower her. Kuma ka bari ta san cewa ka yi empowering ɗinta ne saboda amfanin kanta. Saboda in baki ma kanki amfani ba, wallahi baki wa kowa amfani.
Haka ne.
That is very key. Kin aure shi amma kin san fa zai yana hana ki aiki. Bai son ci gaban ki financially. To wallahi ki rabu da shi da gudu. Saboda yana so ki relying kenan a kansa tuntun sai abin da ya ce, saboda shine life wayanki. Kuma wallahi aure da yawa yanzu an ƙi a rabu ne saboda namijin meal ticket ne. In na rabu da shi, ya za ta yi?
In ta rabu da shi ya Haka ne.
Me zan ci? Sai ki ga babu soyayya kuma zaman haƙuri ake. Sai ki ga an ce yana sallah ta soka mai wuƙa.
Subhanallah.
Saboda hatred, duk da sun haifi yara ɗin. Kin gane, ta kasa rabuwa saboda to ta haifi mai yara, wa zai kula da su? Kar ki manta 'ya'yan shi ne. A musulunci ma in kuka rabu shayar, in kin ka shayar mai da yare ma sai ya biya. Allah ya ba mata gata da yawa amma suna watsi da shi.
Saboda Ai mazan ɗin ne suke sa su suke saka musu pressure. Kai maganan pressure. Mazan ke ɗora matan pressure har ya kai ga kai maganan kuma low self esteem. Sai su ɗauki kansu su ba komai ba ne, like low self esteem, su ga they are worthless. Shi yake kawo wannan.
To amma suka manta da daman da Allah ya ba su. Kin ga ana cewa ai namiji ke saki, namiji ke saki, wallahi ƙarya ne. Mace na da 'yancin saki yanda namiji yake da shi.
Kul'i.
Thank you. Amma society da mata sun je sun ɓoye wannan daman da Allah ya ba su ɗin, sun aje shi a gefe. Dokoki ne wanda Allah ya riga, ai Allah ba azzalumin kowa ba ne. Ya san ki iya mace ya baki dokokin ki ya ba namiji nashi. Amma an yi watsi da dokokin Allah, Kowa dai kawai yana so abin shi yanda ya ga ya mai in a civilized way is good. Amma in za ta kakare ka kawo wannan daman da Allah ya baka din, sai ka ga ya dan gyara maka lamarin. Namiji ne ya zama dan iska. Dan ya aure ki kina da yara, sai ki je kotu. Wani fa ya zama tintirin dan iska yanzu. Ko a bashi dokoki cewa ya dinga kaza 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 kaza. Shi yasa US har yau ai dokokin musulunci suke amfani da shi a auren su and their marital laws. Saboda kawai ba su yarda musulunci bane. Child support yana cikin musulunci ba.
Sosai.
Duk wani abubuwan na cikin musulunci ta kawo wannan abubuwan, amma mu mun yi watsi da su.
Kika shayar da ɗan shi, dole sai ya biya.
Ba zai biya ba? Tab, ba zai biya ba. Ai ruwan ba haka ya zo ba, abinci ka ce ya zo. Sai ki bari ya gane wani faji wannan iskancin da kake ba in ya ishe ni, wallahi kotu na yi. Sai in ce a raba mu. Kaga kuma gidan nan da nake, wallahi sai ka biya kuɗin haya. Wallahi ko in sa a kulle ka.
Dole ne haka ne.
Ko a kulle ka kuma in gaya yaranka abin da ka yi.
Allah ya ƙara rufa mana asiri.
Amin ya rabbi.
Ka kawo shawara mai kyau gaskiya. Masha Allah, duk cikin wannan hirar shawara na yadda da shi.
To gaskiya kenan, gaskiya kenan. Gaskiya ne.
To masha Allah, mun gode sosai Abdul da ka samu damar zuwa wannan.
Na gode sosai.
Masu kallon, kun ji wannan hira mai ɗan karan ilmantarwa, nishaɗantarwa ma da ma faɗakarwa baki ɗaya daga bakin Abdul bakon namu. To dai duka duka ana muka kawo ƙarshen wannan shirin namu na Duniyar Soyayya. Sai wani sati idan Allah ya kai mu zan kuma kawo muku wani sabon maudu'i da sabon shiri. A madadin gidan talabijin ɗin Tozali da ya ɗauki nauyin kawo muku wannan shirin, sai ni wacce na gabatar Maryama Idris yake cewa mu huta lafiya.